Wani babban masoyin Baba Buhari ya maka Dauda Alhaji Kahutu Rarara a kotu, kuma ya ce sai ya tabbatar da cewa hukuma ta tisa ƙiyar Alhaji Dauda Kahutu Rarara gidan gyaran hali. Idan ba ku manta ba, Rarara ya yi wani press conference a garin Kano a kwanakin baya, a inda yake cewa Baba Buhari ya yi raga-raga da ƙasar nan.
Duk wani wanda ya taimaki Buhari ya kari, duk mai 200,000 jari ya kari, duk mai miliyan 1 ya kari. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na ke na za a taimaki mutane, amma a ƙarshe su ɗin her su kari. Kuma na bakin yanzu na jira ko wani ɗan kanzakin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ce zai mun martani, tumu tumu da shi, tumu tumu da mai gidan shi.
In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, shekaran jiya aka ƙara zama a kotu, kuma a halin yanzu kotu ta umarci ko ta buƙaci Alhaji Dauda Kahutu Rarara da ya gurfana a gabanta a zama na gaba. Wannan shine lauyan da ya wakilci wanda ya kai ƙara Rarara kotu, a inda ya ce wannan ba freedom of speech bane ba, wannan kama ana cin zarafi ko ana tona ta Baba Buhari ne. Ganda cewa kamar ya fara cin nasara, shi wanda kai karan mai suna Sani Ahmad Zangina fa ya ce gobe ma ka ƙara kama sunan babba ka zaga. To har yanzu dai kotu ta ɗage zaman zuwa 2 ga watan Fabrairu, a inda za a ƙara zaman, kuma suka buƙaci Alhaji Dauda Kahutu Rarara da ya bayyana. Allah ya raba mu da mugun ji da mun gani. Allah ya samu dace.